Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ikram, ki duba yadda rayuwa take tafiya da ke, kuma a cikin haka kika yi ta kai mishi farmaki. Bai tsaya ya duba me yake tafe da ke ba. Ya kalle ki da kyakkyawan niyya. Yana barin fadar shi ya fito saboda ke, meye illar shi? Meye laifin shi? Wallahi na rasa gane miki. Na rasa fahimtar me ke damun ki. Ikram, idan rayuwar Mihran ne fansar jinin Noman, ki tafi ki kashe shi ki huta. Wannan wane irin ƙiyayya kike mishi? Wani irin ƙiyayya ne haka ya shiga tsakaninku? Me yasa ba kya tuna abin da ya miki a baya ba? Kike nuna mishi gundarin ƙiyayya ko dan ganin ya tura a kashe Noman ne? Ni kuwa dan Sultan Mihran ya ce min kar na bi wani wanda nake so, zan haƙura domin shi. Shi ɗin shugaba ne, kuma ubangidana ne shi. Ba na jin dan ya kashe shi zan tsane shi. Idan duniya da gaskiya kamata ya ki binciki waye Mihran, meye Mihran yake yi, me ya faru da shi bayan rabuwarku baki yi ba. Shi ne fa'idar dawowarki, kina tsaron Mihran ne kawai, amma duk halin da yake ciki saboda ke ce. Ya haƙura da mulkin shi saboda ke. Domin da suka ce za su dakatar da shi idan wani ne, ƙin amincewa zai yi kuma ya nuna musu ƙarfin mulki. Amma sai ya juya wa mulki baya. A tsawon shekarun shi kamata ya yi a ce yana da matar da za ta ɗauke mishi buƙatar shi da kewar shi. Sai ga shi ya fatali da matan da ake kawo mishi. Duk shekara watsi yake da mutane haka kawai ba don komai ba sai don yana jiran ki ki dawo gare shi. Ƙasa da murya ta yi tare da rarrafawa gabana ta riƙe hannuna tana kallon fuskata. Sannan ta ce min, zunzurutun yana da muradinki ya hana a fitar da ƙin auri wani namijin. Me kike buƙata ya yi miki? Me kike so ya yi miki? Me nufinki a kan shi? Mihran mutum ne guda ba ɓari ba. Mutum ne da ya amsa sunan shi. A shekarun shi kamata ya ce yana da ƙwarƙwarori babu adadi. Amma yana zaune domin ra'ayin kanshi. Me ya nufin shi da kawo wancan kayan? Saboda mace da take da daraja ake bawa. Amma gabaki ɗaya tunaninki baya baki lissafin da ya dace. Kin tsane shi, Allah ya baki sa'a da lafiya. Ki yi ta tsanar shi. Ba za ki gane illar abin da kike ba sai ranar da kika yanke shawarar da har ki koma ga Allah ba za ki daina kuka ba. Shi ne idanunki zai buɗe. Ƙyale ta Izma. Ba ta ga ni'imar da Allah ya mata ba ne shi yasa take butulce mishi. Da ta san tarin baiwar da Allah ya mata da hikimar da ya tsara, ba za ta tsaya tana musguna mishi ba. Domin na gama nazarin abin da yake tsakaninsu ban ga laifin shi ba. Sai ma tarin girmama al'amarinta da yake yi. Amma baiwar Allah nan ta rintse idanunta. Me kike buƙata a duniya? Mehran ya yi, ya kuma amshi hukuncin da kika aikata laifukan da ya dace. Naki ne amma shi ya amshi laifin a kanki. Ikram, me matsalar ki da ƙiyayya da kike mishi?
Na rasa gane me ya miki da zafi haka. Wallahi ko ni da mahaifiyata ta miki laifi ba ki min tsanar da kike wa Mehran ba. Amma ki rufe idanunki a madadin ki amshi kiran shi ki zauna kina juya halinki. A yadda shi kanshi dole wata rana ya gundura da halinki tir. Da ma a ce mahaifiyata ce ta haife ki sai na ce kin sha mugun hali a nono ne ba a gurin kowa ba. Amma abin ai jini yake bi, shi yasa kika ɗauki kaɗan a halinta. Ina jin sa ina kuma jin yadda suka sani a gaba da gaya min magana saboda sabon tsanar shi nake ji a raina. Mehran ya saba ƙwace min farin ciki na, yau ma ya ƙwace min ƙawayena. Insha Allah yau za mu yi ta ta ƙare. Ya rabu da ni, ya yi tafiyar shi, na gaji da halin shi, duk abin da na samu na farin ciki. Sai Mehran ya raba ni da shi, ya saka ni kuka, ya saka zuciyata ƙunci bai ishe shi ba. Yau ƙawayena da na rabo su da ahalinsu, su ne suka juya min baya. Ƙura musu ido na yi tare da sauke kaina ƙasa, ƙwalla ce ta zubo min daga idanuna. A hankali na ɗago kaina zan yi magana, kuka ne ya ƙwace min tare da shekshekar kuka. Ina jin kamar na haɗiye zuciyata na mutu. Ku koma gurin Mehran.
Na faɗa masa a tsawace ina share ƙwallon da take saukar min. Na tsani mutumin nan iya ƙarshen rayuwata kuma wallahi ba zan taɓa ƙyale shi ba sai na ga bayan shi. Haka na shige ɗakin na ƙyale su baki hangame da mamaki na. Morocco. Gabaki ɗaya tun da aka nemi Ikram aka rasa ya koma kamar ƙaramin mahaukaci. Yanzu ma a gabanta Sultan Mu'allim yake tare da na riƙe mishi. Rahil har yanzu ba mu da labarinta don ko har aika Sultana Amra ta yi daga Askandariya amma babu wani labarin da aka samu. Ka yi haƙuri ka ƙara haƙuri insha Allahu tana bayyana zan aura maka ita. Tun bayan tafiyar da Sultana Amra ta zo har masarautar tare da tambayar bayanin Ikram. Su ma suka tabbatar tabbas ta zo amma kuma ai bata zauna kamar yadda suka so ba. Dan ba su samu labarinta ba sai bayan tafiyarta. Dan haka su ma suke neman ta. Sannan suka ɗaukar juna alƙawarin matuƙar aka samu labarinta daga kowane gefe sun tabbatar da an tuntuɓi juna. To har yanzu da haka ake ta bincike a kanta kuma babu labarinta. Ta kai har neman masana kuma gogaggu masu iya zane ake yi tare da zana hotonta ko za a dace. Da haka aka yi ta rabawa kasuwanni da wasu gurare domin neman ta. Idanun shi cike da ƙwalla yake cewa Sultan Mu'allim, don Allah ka taimaki rayuwata. Duk duniya ba na son wata mace sai Ikram. Don Allah Sultan ka taimake ni akan ta kar na rasa rayuwata. Tausayin jikan nashi da kuma abin da yaron yake ji ya sa shi riƙe hannun shi cikin tabbatar da abin da yake nufi ya ce mishi, ni nake da iko da kai haka ita ma ina da iko da ita. Dukkaninku a ƙarƙashina kuke, da haka babu wanda zai shure dokata da sanin shi. Iyayenku ba su shure dokata ba, ku ‘ya'yansu ba ku isa ku shure abin da na kafa ba. Sake karya wuyan shi ya tare da kallon shi ya ce mishi Allah ya taimake ka. Na san ni ina jin tsoron kar ta haɗu da wani namijin ne, ina gudun kar ta haɗu da wani da zai yi nasarar nisanta ta da ni ne. Sultan, don Allah idan aka ji labarin inda take, a bari na wakilce ku domin na dawo da ita. A nan nake son kafa kaina domin ba na so ta zo ana dolanta mata ni. Ya faɗa tare da zub da kwalla saboda Allah ya gani yana mugun ƙaunar Ikram. Kuma duk rintsi duk wuya sai ya mallake ta. Nasiha Sultan Mu'allim ya mishi sannan ya shafa kanshi ya tabbatar mishi da cewa yana taya shi da addu'a sannan insha Allahu Ikram tashi ce. A wannan lokacin Sultan Abrad ya nemi wata 'yar gwamnan yankin shi mai suna Asila, kyakkyawar mace ce ta gaban kwatance. Tun da ya haɗu da ita ya ji ya manta da Ikram, da haka suka baje ammacinsu na wani lokaci. Yanzu ya manta da wani Ikram, sai ma hidimar gaban shi yake da cusa ƙanwar shi zuwa daular su Mehran. Dan ya ci alwashin ko bai samu damar kashe Mehran ba, sai ya shiga cikin mulkin ƙasar ya kane-kane yadda zai ji daɗin ƙuntatawa Mehran tare da takalar shirgima idan ya magana ya tunzura. Ya tunzura sauran yankunan Jaziratul Arab su yaƙi Mehran domin ya yi alƙawarin sai ya dagula al'amuran Mehran. Na haka a sauran kwanakin da suka rage zaɓen matan sarki ya fara shirya ƙanwar shi tare da nuna mata hikimar da za ta yi na girki. Tare da kiran manyan masu girki na ƙasa ana koya mata duk wani nau'in girki da nuna mata yadda ake girmama al'amarin sarautar Samet. Sultana. Murmushi ta domin tana jin daɗin yadda suka fara kiranta da Sultana. Dan gani take dole ita ce za ta lashe gasar. Kuma ta yi tafiyar bazata da zuciyar shi. Murmushi ta yi sannan ta ce musu, ina jin ki Rubina. Cikin jin daɗi baiwarta Rubina ta ce, Sultana, a yadda zaɓen yake matuƙar kika samu nasarar zama matar da zai aura, za a killace ki na wasu kwanaki a gama neman bayanin asalinki. Sannan za ki kasance mai lura da al'amuran Sultan har kwanakin da za ki iya killace su har kwanakin da za ki yi a killace ki su cika. Sannan ba a so a wannan tsakanin ki kasance da shi a shimfiɗa saboda idan kika kasance matar shi ba zai yi ɗaukin ki ba. An fi son ki haƙura da shi wa ƙwarƙwarorin da za su shiga zaɓe. Sannan a cikin wannan yanayin babu ruwanki da shiga al'amuran gidan, babu ruwanki da shiga al'amuran ƙwarƙwarorin shi, babu ruwanki da duk abin da zai yi da ƙwarƙwarorin shi har ranar bikin ku ya kama a dawo da ke masarautar shi. Wannan dokar fa, tab haka zan haƙura da miji da zan aura, gaskiya babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu domin wallahi ba zan yarda ba.
Ta faɗa cikin faɗa da gyatsine. Sun kuya da kai duk bayan suka yi tare da zarin idanu. Allah ya gani ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ganin shi da mace da kuma kasa haƙuri ba. Sultana.
Daga ranar da kika zama matar da zai aura, to za ki iya sauya kundin tarihin masarautar. Sannan za ki iya tafiya da ra'ayin kowa ko kuma ku yi fatali da ra'ayinsu. Ki kafa naki ra'ayin. Kai Rubina, idan na zama sultana uwar magajin sarauta zan ‘yanta ki har na baki mai bani shawara ta hannun dama ta. Ta faɗa tare da sakin murmushin jin daɗi.
Kai na gode Sultana uwar magajin sarauta.
Murmushi ta yi sannan ta ce mata, kar ki damu, daga yau kuna da damar yin abin da kuke so har mu tafi summit. Sultana, mun gode. Azizatin Nisa, mun gode Ainu. Haka ta yi murna sannan ta ce mata, to bayan nan dole za ki ɗaura ɗamara da sauran matan domin za su ta kawo miki hari tare da makirci kala-kala da munafunci. Idan har haka ne, to ba makawa za ki zama mai juyawa. Juyawa ta yi tare da kallon sauran bayin sannan ta ce mata, Sultana, ba ni kunnenki. Nan suka yi raɗar munafuncin su sannan suka kalli juna. Murmushi suka yi wanda zai nuna maka akwai wata a ƙasa kafin suka ci gaba da tattaunawa. Ina kwance suka gama shiryawa tare da ɗauke kaina a kansu don na ga ba ƙaramin dukiya ba ne a jikin kayan. Musamman riguna aka ɗinke su da duwatsun lu'u-lu'u sai azurfa da aka maƙala a wuyan hannun rigar. Tare da saka musu dogon ƙarfen zinare sun yi kyau. Lumshe idanuna na yi amma kayan ne akan idanuna. Tsaki na ja sannan na juya baya abuna. Ikram, ki tashi ki shirya mana, in ji Isma. Kar wata ta min magana. Na faɗa a fusace. Murmushi suka yi kafin suka shirya don tunda na sallar isha nake zaune a gurin. Kuma babban damuwarsu na tashi na shirya amma fir na ƙi juya. Juya baya na yi abina daga kallon da suke min na rashin mutunci. Ya jima a bakin ƙofar shiga cikin ɗakin, murmushi suka yi tare da ɗan dukawa suka gaishe shi. Sannan suka fita daga ɗakin. Ƙamshin turaren shi ne ya fahimtar da ni yana ɗakin. A hankali ya zare alkyabbar shi ya ajiye a jikin ƙofar ɗakin. Sannan ya yi zaman raƙumi a bayana yana kallon fuskar shi babu walwala. Ki tashi. Banza ne ta shi tare da ƙin motsi. Gyara zaman shi ya tare da rungume gwiwar shi yana kallon yadda nake kwance. Ba na son gardama. Banza ne da shi a karo na biyu. Iskar bakin shi ya furzar sannan ya shiru ina jin idanun shi a kaina. Ji nake kamar zane ni yake yi. Kasa jure idanun shi ne na tashi tare da kallon shi ina murguɗa mishi baki. A daina cinye ni da ido.
Ya faɗa a ƙasan makoshin shi tare da lumshe bakin shi alamar hakan a jikin shi yake. Ni dai ka fitar min a ɗaki.
Kamar da dutse nake magana ya ƙi ko motsi tare da sakin murmushin jin daɗi. Dan Allah ka fitar min a ɗaki. Wani irin mayan kallo yake bi na da shi kamar kura ta ga ɗanyen nama tare da lasan leɓen shi na ƙasa wanda nake hankali da yake rawa. Tsoro ne ya sa ni miƙewa da sauri tare da shiga ban ɗakin. Bai damu ba sai ma sakin murmushin da yake alamar yarinyar ta fara laushi daga horon idanu. Wanka na fito yana inda na bar shi bai motsa ba. Tura baki ne tare da hararar inda yake sannan na fara gyara jikina. Haka na gama shiryawa fuskata. Na gama shirya fuskata ban yi mishi komai ba, ina gamawa ya kalli inda kayan yake sannan ya kalle ni. Ni ba zan saka ba. Na faɗa kamar zan yi kuka. Murmushi ya sannan ya gyara zaman shi yana kallon ta. A yi maganin biri karen maguzawa, don haka ba zai taɓa ta ba, balle ta yi tunanin dan jikinta yake taɓa ta ko ɗaya. Shi kawai dole ne a yi yadda yake so, idan mutum ya ƙi zai ji a jikin shi. Yadda ya zuba min ido ya sa ni kwashe kayan daga cikin ɗakin zuwa ban ɗaki, ban fito ba sai da na shirya. Sannan na fito ina yatsa na fuska. Murmushi ya sannan ya janyo alkyabbar shi ya saka tare da kallona. Nufin shi na ɗaure mishi igiyar. Kallon shi ne baki sake, ban san lokacin da na kwashe da dariya ba ina kallon shi. Ni ce zan zo na ɗaure maka zaren alkyabbar? Murmushin gefen baki ya yi tare da naɗe hannun shi a ƙirjin shi yana mai kallo na da ido. Yau duk abin da za ki yi sai kin daure min shi. Sai kin daure min shi domin na fi ki rigima. Dan mulki nake ji yau. Ya faɗa a ran shi, ni ba zan ɗaure wa makashi na alkyabba ba. Matuƙar zan ɗaure maka to ba makawa sai na shaƙe ka. Na faɗa a raina ina murmushi, takowa na yi tare da kallon fuskar shi domin na san matuƙar na isa gurin sai wuyan shi ya gaya mishi.
Bilkisu Ikram, ko me zaki yi ina shirye da ke, ina jiran ki. Ya faɗa yana murmushin mugunta. Takowa ne na isa gaban shi na saka hannuna da niyyar ɗaure mishi igiyar. Yadda na sarƙaɓe tare da zarga mishi zaren sai da ya matse ni da ƙirjin shi har ina jin yadda numfashina yake wani iri kamar zai fasa ƙirjina.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.